Ana dai gudanar da bikin ranar ne da nufin yaba wa waɗanda suke bayar da kyautar jini don tallafawa mabukata da suka gamu da haɗari ko waɗanda ke buƙata sakamakon wata lalura. Masana na ganin cewa kamata yi a riƙa samun yawan masu bayar da kyautar jini a kowane yanki na duniya, ta yadda ba sai an yi tafiya mai nisa kafin samun jinin da za a ƙara wa mabukaci ba don ceton rayuwarsa. Haka kuma ranar na mayar da hankali wajen wayar da kan jama'a a game da muhimmancin bayar da kyautar jini da kuma ƙarfafa gwiwar masu niyyar yin hakan, baya ga sake bayani kan muhimmancin bayar da kyautar jini ba tare da biya ba. Wasu mutane a nan Kano da muka zanta da su sun bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da bayar da kyautar jini ko akasin haka.
Eh, gaskiya ban taɓa bayarwa ba, kuma dai abin da yake hana bayarwa shine a lokuta da dama sai a ce an fi son ɗaukan jinin namiji akan mace.
Taɓa ba da jini na a ko ina ba, saboda ni ma da kaina ban ma san ya jinin na yake ba, kuma na gani mace cikin gani ba wai wata mai wani wadataccen jini ba.
Tsoro nake ji, ina ji a jikina ni ma kaina kamar jinin bai ishe ni ba, kada na je garin ɗiba maimakon ana so a ɗebi nawa ya kai ni ma sai an ƙara min.
Gaskiya ni dai ban taɓa ba wanda ban sani ba jini, kuma ban taɓa ra'ayin ba wanda ban sani ba, saboda ban san wa za a bawa ba, ban san kuma wace irin ɗabi'a ce da shi ba.
Da yake yi wa Freedom Radio jawabi kan bikin ranar, wani ƙwararren likita a sashen ƙarin jini na asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Usman Abdullahi Makuku, ya ce baya ga ceto rayukan jama'a, wanda ya bayar da jini yana samun kariya daga cututtukan da suka shafi daji, ciwon zuciya da hanta da sauran cututtuka.
Wanda ke yawan ba da jini ya ga bargonsa ba za ta tsufa da sauri ba, sannan yana da wahala ya ciwon zuciya haka, sannan yana rage masu yawan wannan cholesterol daga cikin jiki, sannan bincike ya nuna cewa wasu ma ta wannan suna iya rage nauyin jikinsu. Yana da kyau a ce mutum ya zo ya ba da jini don taimakon rayuwar wasu da ke buƙatar jinin.
Haka ne, idan ina so yanzu in ba da jini, waɗanne hanyoyi zan bi wajen ganin an ɗibi jini na?
In kika zo asibiti, dama akwai wuraren da muka tanada saboda mutanen da ke buƙatan su ba da jini kyauta. In kika zo, akwai ma'aikatan mu ƙwararru waɗanda ke tantance mutum. Za mu tabbatar cewa shekaran wannan mutumin, ko mace ko namiji, tsakanin shekara 18 zuwa 60 tana iya ta ba da jini, ba ta da ciki in mace ce, sannan nauyin su bai ƙasa ga kilo 45 ba.
Na ji kai maganan mace da namiji kowa zai iya ba da jini kenan. Ƙwararru suna so shafe wancan magana na cewa mata ba za su iya ba da jini ba kenan.
Kowa na iya ba da jini, mata da maza.
To waɗanne mutane ne kuma ba za su iya ba da jini ba?
Wanda duk bai da lafiya bai kamata ya ba da jini. Yawa, wanda ke da kansa ba zai iya ba da jini ba.
Da jini ba.
Wanda ke da sickle cell, wanda ke da rashin lafiya, sannan in mutum na da ciwon HIV ta mai karya garkuwar jiki ma ba zai bayar ba.
Ciwon daji ke.
Mai ciwon sikila ma ba zai ba da.
Taken bikin na bana dai shine buƙatar da ke akwai wajen bayar da kyautar jini don ceto rayukan jama'a a duniya baki ɗaya. Rukayya Abba Kabara, Freedom Radio.